Littafin Shaƙuwa Ce, kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Amma kowace mata da kuka gani, duk soyayyar da za ta nuna muku, one day one time za ta iya cin amanan ku, saboda babu jinin mahaifiyarku a tare da ita. Kin gane abin da nake nufi ko, sweetie? Ta ƙarashe maganan tana murmushi. Wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai daga ni na ɗan Bello. Na gode. Gyaɗa kai Sajida ta yi kafin ta ce, "Aunty, please don't ever leave us, kin ji?" Ta yi magana kamar za ta yi kuka. Shema'u ta murmusa kafin ta ce, "Don't you ever worry dear, I will always be here for you, kin ji?" Ta ƙarashe tana mai shafen gefen face ɗin Sajida. Murmushi Sajida ta ɗan yi, amma a ƙasar zuciyarta take tunanin kar magana Anti Shema'u ya zama gaskiya fa, kar Daddy ya ce zai ƙara aure don yanzu babu Mommy. Ita kaɗai ta shiga girgiza kai. Cikin zuciyarta ta ci alwashin cewa no, ina, hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Wallahi da Daddy ya kawo musu wata mata a cikin gidan nan, kai gwara ma a fitar da gawarta a gidan ita ma. Haka Sajida ta dinga tunane-tunane iri daban-daban. Shema'u kuwa sai karanta ta take, tabbas ta san ta dasa mata dafi a cikin zuciyarta na soyayyarta. She is so easy to manipulate, ba za ta sha wahala ba wajen dasa ma kowa soyayyarta a cikin zuciyarsa ba. A hankali ta saki wani murmushi mai cike da ma'anoni kafin ta mai da hankalinta ga driving. Wannan kenan. Tana sako hancin motarta a layinta ta hango motar AT yana ana hange masa gate. Haba, nan fa ta kunna, nan fa ta kuma tsuma tana Allah Allah ta isa ga bakin ƙofar ɗin domin ta haɗu da AT. Malam Audi mai gadi bai rufe gate ba, motar Shema'u ta sako kai. A tare suka shiga cikin gidan ɗin da AT. Fitowarsa kenan daga cikin motar, yana tsaye yana danna security lock, ya hange su sun fito da niƙi-niƙin kaya a hannunsu, da alamu dai sun je shopping ne sun samo kaya daban-daban. Ni'ima yar shekaru 4 ta ƙaraso da gudu ta rungume sa tana faɗin, "Daddy, Daddy, oyoyo." Rungume ta yi haɗi da ɗaukanta, ya riƙe ta a kafaɗansa yana tambayar ta ina ta je haka, ina tsarabansa. A tare su Shema'u da su Sajida so ƙaraso wajen. Fuskan Shema'u da ke tanke da kwalliya kuwa sai murmushi take yi da munafurci. Hannu Jamal ta riƙe cikin na Shema'u tana tsakiyansu su shida gaba ɗaya. Gaishar da shi suka soma yi. Ni'ima sai tura masa wani abu take yi cikin bakinsa take tana faɗi, "Sai ya sha, sai ya sha." Su Shema'u su Sajida kuwa sai da suke yi musu. Mom da ke makale a window ɗin ɗakinta tana hango su, daɗi ya rufe ta. Tabbas AT da Shema'u da yaran nan sun dace, like a really family. Kai, Allah dai ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa a yi muna raye. Jamal ma ya soma miƙa ma AT big bone sweet nasa yana faɗin, "Daddy, nawa za ka sha, please Daddy, kaji?" Duk yaran suka riƙa sasa ya sha abin da yake hannunsu. Su Shema'u kuwa sai dariya suke tana riƙe da kafaɗun Sajida. Jamal ya ce, "Daddy, Anti Shema'u tana da kirki." Caraf Sajida ta ce, "E Jamal, she is really kind heart, we love her." Ta ƙarashe tana kallon Shema'u. Ita ma Shema'un Sajidan take kallo kafin ta ce, "I love you too my Saji, ke da ƙannenki gaba ɗaya." Ɗan jim kawai AT yayi yana kallon su ba tare da ya furta komai ba. Shafa kan Jamal da Ni'ima yayi kafin ya ce su shige gida, magariba ta kunno kai. Gaba ɗaya suka nufi cikin gidan har ma da Sajidar. Daga nan Shema'u ta ɗan lanƙwashe ƙafa kamar za ta faɗi, ta soma caɓe fuska tana ash. AT da ke ƙoƙarin naɗe hannun rigansa don gabatar da alwalan sallar magariba, da sauri ya ɗago yana dubanta. Ƙarasawa ya yi yana mata sannu sannu yana tambayanta, "Ya jikin, ba ciwo ko? Sannu."
Shema'u ta ɗan yi murmushi wanda ya fi kama da yaƙe kafin ta ce, "No, ban ji ciwo ba, thanks." Sauri kau da kansa gefe yayi, don kuwa wuyan riganta ya ɗan saɓule. Ita kuwa a ranta ta ɗan ɓangaren ta haka ma take so ya gani. Har ya juya ya soma tafiya, ita ma ta nufi cikin gida. Ta jiyo killing voice nasa yana ambaton sunanta. Kai, bata taɓa ji ma ya kira ta da sunanta irin haka ba sai a yau ɗin nan. Dan juyawa ta yi tana duban sa. Eti ya ɗan tako kaɗan kafin ya buɗe ya ce, "Thank you, thank you for a keep the kind company, and please next time kar ki sake kashe kuɗinki haka. Ki tambaye ni kuma ke so, ni kuma zan baki ki kashe musu, saboda kin san su yara ba a iya musu." Dan murmushin Shema'u ta yi kafin ta ce, "Doctor, you don't have to thank me for anything dot. Duk abin da na yi musu kamar na yi ma kaina ne, tunda abin da ya yi Aisha shi ya yi ni. Those cat at my can, ko da Aisha ko ba Aisha, so please ka daina min godiya. Sannan maganar kashe kuɗi kuma, duk abin da suke so idan har bai fi ƙarfi na ba, zan yi musu shi ba tare da ɓata lokaci ba, tunda na san kana musu fin haka ma. Yanzu ne suke buƙatan kulawanmu more than ever." Ta ƙarashe tana mai saka fuskar tausayi, sai ka rantse har zuciyanta da gaske ne take, amma kuma na munafurci ne. Dan jingina kai yayi ba tare da ya iya furta komai ba. Shema'u ta ƙarasa da wani mayan kallo tana kallonsa. Har cikin ransa yana jin wani abu a kanta, to amma yana alkunya saboda kawaici. Kallo bisa da shi har ta ɓace maganinsa kafin ya nufi bakin famfo da ake bayan fulawa. Tun kafin ya iso, Malam Audi har ya tara masa ruwan alwala a buta. Daman ya saba masa hakan tun Eti na hana sa har ya haƙura. Wata rana idan Eti ɗin ya riga Malam Audi, to shi yake tara masa ruwan alwala a buta. Haka suke gudanar da rayuwarsu cikin girmamawa wa juna, babu nuna ƙasƙanci. Wannan ɗaya daga cikin ɗabi'un Eti masu kyau, rashin ɗaukan kai wani abu. Dukkan tarin nasarar da ya samu a rayuwa baya nuna cewa shi wani abu ne ko shi wani mai kuɗi ne. Wannan kenan. Sun shiga gida, wajen Mama Ju suka nufa, suka wuce kakarsu Mom da ke tsaye tana jiran shigowarsu. Gaba ɗaya har da Sajida wajen Mama Ju suka nufa. Kowa yana nuna mata tsaraban da aka saya musu. Ita kuwa sai gudanar da aiki take yi, bata ma kula da su ba. Mom kuwa haushi ya kama ta kamar za ta saka ihu, saboda ita dai ta tsani wannan yarinyar da yaron nan, saboda gaba ɗaya bata ba da wani amanna a kanta ba. Murmushi kawai Shema'u take tana kallon Mom da ta haɗe rai ta fita hayyacinta. A zuciyar da take tabbatar da wautar mahaifiyarta. Tabbas idan wannan hanyar za ta bi, ba za ta sayi soyayyen yaran nan a hannunsu ba. Da sauri ta ƙarasa wajensu kafin ta shiga ciro kaya cikin jaka tana miƙa wa Mama Ju tana faɗin ita ma ga tsaraban da aka saya mata. Ta ce, "Dama har da ke ne?" Wannan kenan. Don't be stupid, Hisham. Ka faɗa min ta yaya zan fito a daren nan? Ai sai su soma zargina da wani abin. Na riga na soma cusa wa yaran nan soyayya ta a cikin zukatunsu. Har ka ɓata min plan ɗina. Cikin ƙasa-ƙasa da murya take magana kada a ji ta. Daga ɗaya ɓangaren Hisham yana murmusawa kafin ya ce, "Take your time. Eh, na miki uzuri na yau, amma ina tsammanin ganin ki gobe da safe in Allah ya kai mu. Excuse me." Ɗan taɗa baki ta yi haɗi da juya idanuwanta kafin ta ce, "Alright, hakan yayi, kar ka damu. I will in my way." Murɗa handilin ƙofar ɗakin ya sa ta sakin zancen da faɗin, "Oh, oh, oh, kar ka damu sir. I will see what I can do. Maybe zan zo next week insha Allah. Ka san na faɗa maka ni ke kula da yaran nan, okay? Yauwa, na gode. Have a good evening, sir." Daga haka ta katse wayar ta juya tana duban Mom da za ta zauna a saman chalks. Murmushi Mom ta sakar mata kafin ta ce, "Shema'u, Gaskiya kin burge ni da ɗawainiyar da kike yi da yaran nan, yaran 'yan uwanki. I never thought za ki taɓa zama very responsibility haka. Gaskiya kin yi tunani, daughter. A ƙarshe tana murmusawa. Zama Shema'u ta yi bisa gado tana wata irin murmushi kafin ta ce, "Mom, me amfanin shakuwar da muka yi da Aisha idan har ban riƙe yaranta ba? As they are blood is my sister. Ko da aure 80 yayi, ba zan bari kishiyar uwa ta gallaza ma yaranta ba." Kan ta kai aya mom ta yi saurin faɗin, "Allah ya tsari bakinki. Tahir ya yi aure kike faɗa? Haba Shema'u, idan ma zaki masa fatan aure, ai addu'a ya aure ki zaki, ba wai wata shegiya ta shigo gidan nan ba." Shema'u ta ji daɗin maganar mom, dama nata take jira ta ji ita kuma ina ne ta nufa, tunda wataƙila ba za ta so ta auri 80 ba tunda mijin ƙanwarta ne. Duk da a addini hakan bai haramta ba, amma da al'ada akwai jin kunya. Bata furta komai ba sai murmushi da take yi. Mom kuwa ta ci gaba da faɗin, Ke baki ga yadda kuka dace da juna bane da yaranta gaba ɗaya, gwanin sha'awa, kamar ki ba kamar, oh sorry, kar ma ki ba wata banza ko da ƙofa ta zo ta shiga, wannan ƙofar da kike so ke ce da ki buɗe ta. Ko da ba kya son shi, kar ki damu, a hankali za ki fara son sa, don Tahir miji ne da kowace mace take faman samun shi a rayuwa. Miƙewa Shema'u ta yi tana murmushi kafin ta ƙarasa ta rungumi mom, sannan tana faɗin, "Anything for my kind, mom." Ta yi maganar tana wani irin murmushi. Shigowarsa falon kenan ya hangi littafin Sajida na karatu dangin su, da gani na question and answer ne ya danganta na WAEC and NECO. Novel ya hanga saman littafin, da alama na karatu ne da ke da ta ajiye. Ƙarasawa yayi ya ɗaga novel ɗin yana juyawa kafin ya shigo ko ya kwaɗa mata kira. Tun bayan rasuwar matarsa ba su ji ya yi irin wannan kiran ba. A tare Sajida da su Shema'u da su Mama suka fito a tare. Cirko cirko suka yi suna kallon Eti yayin da Sajida ke sakowa da a state kamar kazan da ƙwai ya fashe mata a ciki. Daga novel ɗin yayi yana jefa mata mugun kallo kafin ya ce, "Me kike yi da wannan bayan kina jarabawa?" Shiru, bata yi magana ba, babu ansa, sai ƙwalla da ke neman ciko mata idanuwa, don kuwa ta san halin mahaifin nata, idan ransa ya ɓaci duk wasa da dariyan da yake musu akwai shi fa da tsarewa, don kuwa sai jikin yarinya ya gaya mata. Muryarsa ya kuma da kan dodon kunnenta. "Ki ansa min mana, ina tambayar kina ji na?" Shema'u ta dubi Sajida da ke faman zuban hawaye, da sauri ta ƙarasa gaban Eti tana wani irin yauƙi da murmushi kafin ta ce, "Oh, that is mine. Na bar shi ne a wajen nan don tare muke zaune ɗazu. Ba nata ba ne, nawa ne, please ka yi haƙuri." Kallo ya bi ta da shi ba tare da ya furta komai ba, ya ajiye novel ɗin ya nufi stairs. Suka bisa da kallo har ya shige kafin Shema'u ta ƙaraso ta yi hugging na Sajida. Sajida na murmushi take faɗin, "Anti, yau kin cece ni. Wayyo, thank you anti na. Da Daddy ya san nawa ne yau da na yaba aya zaƙinta, don wallahi Anti Shema'u abun da zai min ni kaina ban shina ba." Murmushi Shema'u ta sakar mata kafin ta ce, "Anything for you, sweetheart. Yanzu sai ki kiyaye, kin ji? Kada ya ƙara kama kuma nan gaba." Da sauri Sajida ta gyaɗa mata kai, suna sakar ma juna murmushin jin daɗi. Wani sabon daɗi ya kama mom saboda ganin yanayin yadda ta yi saving na jikarta. Wannan kenan. Har wajen ƙarfe 8 am su Sajida ba su zo an ɗauke su ba. Gashi ƙarfe 9 am ya yi, za su shiga jarabawa ƙarfe 8 ɗin ne daidai, kuma har yanzu babu labarin mai zuwa ya ɗauke su. "Hajiya, kawai zan shiga a daidaita na ƙarisa gida kawai, tunda kin kalla babu mota. Maryama, yaushe kika fita, yaushe kika sami a daidaita? Ai zaki latti, bari dai na kira Attahiru."
Na ji dalilin da yasa bai zo ya ɗauke ku ba. Hajiya ta faɗa haka fana ta ciro wayarta ta miƙa wa Maryama ta ce, "Gashi, lalubo min nambar sa." Maryama ta ɗan turo baki kafin ta ce, "Kai Hajiya, yanzu yanzu fa uncle yana wajen aiki, haka kurun a kirasa ya bar aikin da yake yi kenan a daidai nan? Gwara a basa ya aikinsa tun daga nan a daidaita. Ya kamata a ce shi rama hau mu tafi kawai. Ke ba na son iya yi fa. Kai ki makarantar ma ai aiki ne. Idan ba zai kai ki ba ai sai ya gaya min na nemo wanda zai kai ki." Girgiza kai kurun Maryama ta yi kafin ta yi dialing number 80 ta miƙa wa Hajiya baki a ture. Yana tafe bisa kwalta, hanyar TH ya nufa domin akan yi booking nasa a TH ya kalli patient. Yau strain daban-daban zai kalla saboda marasa lafiyan sun yawa. Wayar Hajiya ce ta shigo masa, sai da ya rage speed kafin ya ɗaga wayar da hannu ɗaya, hannu guda kuma na driving. Gaisawa suka yi nan Hajiya ta sanar masa da buƙatar ta. Sosai Eti ya ji mamakin rashin ɗaukar wayar Maryama da bai yi ba, ko da yake Shema'u ce ta kai su, ba lalle idan yaran sun haɗa su yi mata bayani ba. Shi ma shaf ya mance bai faɗa wa Shema'u ba da sun bi ta gidan Hajiya sun ɗauki Maryama. Dole Eti ya ɗauki hanyar gidan Hajiya don ko kusa bai so Maryam ta yi missing na exam ɗin nan. Yana ida waya da Hajiya wata wayar ta ƙara shigowa. Dr. Asharaf ne wanda suke ganin mutane a TH. "Dokta, ya muka ji shiru ne ba mu kalle ka ba? Hope da lafiya ko komai ya zama ready, the room and everything, so kai muke jira a shiga da patient ɗin nan fa," cewar Dr. Ashir daga ɗayan ɓangaren ɗin. Cike da miskilanci ya soma maganar, domin kuwa ɗabi'arsa ce, ba don raini ba ko don wulaƙanta mutane ba yake yin haka. Hasali ma duk wanda ya san shi to kuwa ya san wannan ɗabi'ar tasa ce. "Lafiya Ashraf, ka gane, just go ahead with the patient, eh? Get the patient ready, I will be there in a bit, okay?" "Yawa, na gode dokta." Ya ƙarashe wayar haɗe da ɗan furzar da iska yana shiga kwantar jambulo da zai sara shi da hanyar da yake buƙatar tafiya. Daga can asibitinsa ake kiransa. Nan aka kuma sanar da shi jikin wani patient ya tashi. Sosai hankalin Eti ya tashi don shi akwai son kula da marasa lafiya. Cikin sauri ya shiga neman layin Hisham don ya san Hisham da lattin zuwa ofis. Hisham ne kwance saman gado, shi da Shema'u na gefensa suna aikata masha'a. Wayar Eti ya shigo masa kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma Shema'u ta tursasa masa lallai sai ya ɗaga wayan ɗin. Murya irin na mai bacci ya soma magana. "Hello doctor," ya faɗa yana wani matsa idanuwa kamar mai jin bacci. Daga ɗayan ɓangaren gajeren tsaki Eti ya yi kafin ya ce, "I know it, na san baka tashi ba bayan ka san yau kai ne a cleaning ko? Zan tafi TH. Hisham, don Allah ka tashi ka tafi, patient na can suna jiran ka." "Relax, relax doctor, idan ka bi ta mutane sai ka mutu baka da wani power a jikinka. Ni dai na gaya maka." Sam Eti, baka huta ma rayuwarka ba, kullum cikin aiki, yanzu kana can TH ɗin ne? Ya ƙarashe yana kallon Shema'u da ta kafe sa da idanuwa. Ɗan tsaki ya kuma yi kafin ya ce, "Na je zan ajiye Maryama a school ne, amma daga can TH zan wuce. Wai ma me amfanin karatun da ka jima kana yi ne? Ba za ka ɗauki wani lokaci kana hutawa ba? Kai shikenan kullum aiki, kullum aiki. Please Hisham, no time for joke. Ka tashi ka shirya please, sai mu yi magana." Daga haka ya kashe wayar. Daidai sanda yake horn a gate ɗin gidan Hajiya. A gurguje suka gaisa da Hajiya, sauri sauri suka fice shi da Maryama. Hajiya na musu addu'a Allah ya tsare, sai faman satan kallonsa take yi da wutsiyar idanuwanta. Shi kan kullum ƙuruciyarsa daɗa fitowa take ta rufe masa fuskarsa, sam ba za ka ce ya haifi ɗiya kamar Sajida ba. Yana sanye da jamfa ruwan ƙasa, kansa babu hula, sajen nasa a kwance luf, Ta kai dubansa ga hannayensa da ke riƙe da steering kaman ka taɓa jini ya fito, so fresh, ga agogon Rolex da ke ɗaure a hannunsa. Kai, gaskiya uncle ɗan gayu ne na ƙarshe, ni shi kansa ma daban ne, koyaushe cikin ƙamshi da gayu yake, duk yadda ya zauna to ƙamshinsa yake rinjayen wajen. Tabbas shi da Anti Aisha sun dace da juna, dukkansu 'yan gayu ne na ƙarshe. Allah sarki mutuwa mai raba tsakani. Tausayinsa ya kuma ratsa mata zuciya. To ya kenan, duka duka ɗan Bello, ni ma anan zan dakata. Na gode.